الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 26 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 13 ga watan Disamba shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 272 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tarihin Abbas ɗan Abdulmuttalib. A yau za mu tashi inda Malai ce zikiru hubbun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lahu, ambatan matukan ƙauna da annabi yake ma Abbas. Mun gane zikiru hubbin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuhibbul Abbas hubban kabira. Mala ya ce annabi ya kasance yana matukan son Sayyidina Abbas. Wa kana Abbas radiyallahu anhu min aqrabin nasi ila qalbihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk cikin jama'a babu wani wanda zuciyan shi ke kusa da zuciyan annabi irin Abbas, domin shi ne baffan shi, kuma yana daga cikin waɗanda suka nuna ma annabi kara. An fahimci wannan? A lokacin Abbas bai musulunta ba, amma kuma bai taba adawa kuma da annabi ba. An fahimci wannan? Shi bai musulunta ba, kuma bai taba adawa da annabi ba. Kuma kamar yadda muka ji a fagage da yawa ya bayyana ma annabi ana tare, musamman a lokacin Bai'atul Aqaba. Mun gane lokacin da aka zo wannan mubaya'a din. Mala ya ce walam ya khifin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama atifatuhu hadhihi, walam yakhiffa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama atifatihi hazihi. Wannan atifa da take shiga ran annabi dangane da ƙaunan Abbas ba ta sassauci a ran annabi ba, hatta qabla an yi ulana al-Abbas islamahu, hatta qabla an ya'lina al-Abbasu islamahu, har kafin Abbas ya zo ya shelanta musuluncin shi, wannan atifa ta annabi tana nan tare da Abbas.
Wa qabla an yaslima, kafin ma Abbas ya zo ya musulunta, Annabi yana nan da bayyana irin ƙauna da yake ma Abbas. Ya ƙolu ibn Abbasin, Ibn Abbas ya ce, lamma amsal qaum yawma badarin, yayin da mutane suka yammata a ranar da za a gwabza yaƙin Badar, wal asara mahabusuna fil wisaq, ma'ana da yammacin ranar da aka yi yaƙin Badar, a lokacin bursunonin yaƙi duk suna ɗaɗɗaure cikin igiyoyinsu. Fabata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sahiran. A wannan dare Annabi kwana ya yi, ko rintsawa bai yi ba. Awwalan lailatin, a farkon daren nan, faƙala lahu ashabuhu: ya Rasulallah, malaka latana? Sahabbai suka zo suka ce ma Annabi, me ya hana baka yi bacci ba? Faƙala, sai Annabi ya ce, sami'tu aninal Abbas fi withaqihi. Ya ce numfarfashin Abbas nake jiyowa yana ɗaure a cikin igiyoyin shi. Faƙamu ilal Abbas, nan da nan sai sahabbai suka miƙe suka tinkari inda Abbas yake. Fa'atlaƙohu, sai suka warware shi, ma'ana suka sassauta mai ɗauri. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga nan sai Annabi ya samu dama sai ya rintsa. Wannan yana nuna mana irin yadda Annabi ya zama Abbas yana cikin ran shi. Duk wanda ya kyautata maka, koda da rabin kalma ne, kar ka manta da wannan kyautatawa. Idan ka samu dama, to ka saka mashi. Domin Annabi yana cewa, man asda ilaikum ma'arufan fakafi'uhu. Duk mutumin da ya taba maku wani abin alheri, to ku saka mashi. Idan kuka farauci abin da za ku saka mai da shi babu, to ku ce Allah ya saka mashi da alkhairi, ku raka shi da addu'a. Kar ka zama butulu, kar ka zama kaza ka ci ka share bakinka. Ku ga irin yadda Annabi yake jin tausayin shi. In kun kalli wannan, sai kuma ku ga abin da shi Abbas ɗin yi ma Annabi a sanda Annabi yake matukan bukatan taimako ɗin. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Wa kana bainal Abbas wa baina nasun sharrun. Ya zama akwai wani rashin jituwa tsakanin wasu mutane da Abbas. Fakanan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, sai zama Annabi yana cewa, innal Abbasa minni wa ana minhu. Ya ce Abbas nawa ne, ni kuma nashi ne. Wannan riwaya ta zo a cikin Sunanin Tirmidhi a juz'i na 5, shafi na 300, 3848. Waƙala al'imamu Tirmidhi ya ce, haza hadisun hasanun garibun.
Ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa wanda ya zo ta hanya ɗaya. Wa fada'ilus sahaba Ahmad bin Hanbal, haka al'imamu Ahmad ya fitar da wannan riwaya a gaban da yake bayani dangane da falalan sahabbai, lamba hadisi na 1771. Wanzur da iful jami', malici ka duba da iful jami'u sagir a lamba hadisi na 3842 fi da iful jami'. Wannan riwaya ce da ifiya. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kolo, har ila yau annabi ya kasance yana cewa wa fi fadlihi ya ƙola rasulullah, wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo innamal Abbas sunu wa abi. Ya ce Abbas ɗan uwan mahaifina ne. Faman azal Abbas faƙada azani. Nabi ce duk wanda ya cutar da Abbas, hakika ya cutar da ni. Wani hadisi al-Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a littafin da ke bayani akan manaqibul Abbas a juz'i na 5, shafi na 300 3847. Wanzur Sahihul Jami' a lamba hadisi na 5922 fi Sahihul Jami' wasunwu akhu shaqiq. Ya ce ɗan uwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya shine sinuwu. Kun gane? Isa ya ce a kyautata mashi. Abbas yana matsayin uba ne ga annabi. Wa fi fadlihi ya ƙula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a cikin falalan Abbas har ila yau annabi yake cewa inna Allaha takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Allah maɗaukin sarki ya ɗauke na matsayin badaɗayin shi kamar yadda ya ɗauki Abba, kamar yadda ya ɗauki Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayin shi. Famanzili wa manzili Ibrahim fil janna yawmal qiyama tajahaini wal Abbas bainana mu'minun khalilaini. Wani hadisi da ifi ne. Bayan da annabi wai ya faɗi wancan maganin, sai ce matsayin da niki da inda Annabi Ibrahim yake a aljanna, to tujahaini, muna fuskantar juna ne. Wal Abbas bainana, shi Abbas yana tsakaninmu haka, kamar ka ce ga gidan annabi, ga gidan Annabi Ibrahim, shi kuma Abbas gidan shi Nana. Kun gano wannan? Sai ce mu'minun khalilaini, mu amintaccen waɗannan badaɗayin Allah ne guda biyu. Wani hadisi al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi a jizi na 11, shafi na 141, a Fadl al-Abbas, wa qala isnaduhu da'ifun. Shi da kan shi ce isnadun wannan hadisi da'ifi ne. Ka duba da'iful jami' lamba hadisi na 1530. Wannan a takaicen takaitawa kenan na ɗan abin da Mali ya tsakuro mana dangane da falololin Sayyidina Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda. Wal ayatul qur'aniyya allati nazalat fihi, Mala ya ce ayoyin Alƙur'ani kuma waɗanda suka sauka dangane da Abbas. Qala al-Kalbi, al-Imam al-Kalbi ya ce, yanzu misali jama'a ɗaliban ilimi kuna sakaci. Yanzu wani al-Imam al-Kalbi A nan waye san shi? Me suna mahaifin shi? Me yasa ake ce mashi Kalbi? Aha.
Sunan shi Kalbi bin Salih.
Aha.
Da'ifi ne.
Eh?
Da'ifi ne, malamai sun ce mai kazzabun dajjal.
Al-imam al-Kalbi? Ana za mu samu haka?
Cikin Tarihu Tabari, Tarihu Tabari.
Yanzu ka kayi kuskure. Kalbi guda nawa ne? Ta. Ɗayan waye shi?
Ɗayan na manta sunan
Ka kayi kuskure. Wannan shine Kalbin. Wancan kuma Kalbin ai ɗan Shi'a ne. Kun gane wannan da kyau ko? To kaga kamata ya ce ɗaliban ilimi duk waɗannan abubuwan a ce sun san su. Yanda aka karanta wannan, sai ku je ku duba kutubun rijal, ku bi tarihinsu, ku san su. Kuna ɓata lokacinku akan abubuwan da bai da wani amfani. Yanzu da kake da sauƙin al'amara, hidindimu ba su hau kanka ba tukuna. Kai kake ganin hidima ya hau kanka, ba hidiman da ya hau kanka. Yanzu ne ya kamata ku ba da lokaci ku je ku yi bincike. Sanda za ku tara karatu da kayan aiki, sannan ko malanta ya kama ku. A daidai lokacin iyalai za su yi muku yawa, ɗalibai za su yi muku yawa, mutanen da ke buƙatunku buƙatuwa zuwa gare ku za su yi yawa, a lokacin da ƙarfinku kuma zai ragu. Ku riga kun yi karatun, sai dai ku riga ɗibuwa kawai kuna bayarwa, kuna ɗibuwa kuna bayarwa. Karatu kaman in ka so ka ce irin yanda alhazan birni ne suke. Alhajin birni samun kuɗin shi yake yana tarawa, yana tarawa, yana hidiman gaban shi. A lokacin da ƙarfin shi zai ƙare, kasuwancin ya zama ya yi ƙasa ko abin ya fi ƙarfin shi, sai ga yana ɗibo abin shi a hankali yana ci. Abubuwan da ya saba sai ga yana ta yi. Haka ne, haka karatu yake. Don sanda ka zama malami, ba ka da lokacin da za ka je ka waɗannan nazarce-nazarcen fa. An gane? Ɗan abin da za ka yi broshin kake yi haka. Amma sanda kake halatu talab, lokacin kake waɗannan abubuwan. Sannan ne za ka nace ma malamai, a lokacin ne za ka matsa bincike, sannan za ka tara littattafai. Duk wani fanni na ilimi kai ƙoƙari ka san shi, ka ƙware, ka goge mashi. Kun gane? Amma ɗalibai har yau sun kasa gane su ɗalibai ne. Yadda waɗanda ba su kama harkan ilimi ba suke zaman barkatai a cikin gari, wai su ma haka suke son su yi. Allah, za ku yi asarar lokacinku gaba ɗaya. Da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati, da ɗan siyasa, da mashirmanci, kar ka sake ka biye masu. Ɗan kasuwa iyakan abin da ya sa ma gaba ƙololuwa kasuwancin shi. Kullum ƙoƙari yake yi jalin shi ya rubu, ya nunku. Haka haka ma'aikacin gwamnati yake. Kullum abin da yake so shine je wani course ko ya je kaza, a ƙara mai promotion, ƙara matsaya, ƙara kaza, ƙara kaza. Haka ɗan siyasa Allah Allah yake ya dafe wata kujera ko nashi da yake suke kusa ya dafa don su dara. Shi kuma mashirmanci, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Shi ba ɗan siyasa ba, shi ba ma'aikacin gwamnati ba, shi ba ɗan kasuwa ba, shashashan gari kawai. To kai ɗaliban ilimi, duk wanda ka biye ma a cikin waɗannan ku, to kai ne za ka yi asara. Ba sa barin abin da yake gabansu. Kai ne don baka san ciwon kanka ba kake biye masu, ka bar abin da yake gabanka.
Kullum ɗan kasuwa tunanin shi ne ya zai samu jali mai ƙarfi, ya zai samu kaya mai arha, wata kasuwa zai je ya saro mai sauƙi, ya zai je ya saida ya samu riba tsawagwa. Kullum tunanin shi kenan ko yana bacci. Haka ɗan siyasa yake. Allah Allah yake yi 2019 ta zo, yadda zai ga wallon wanda yake kan kujera a ce shi ko nashi ya samu. Ba sa zama, faɗi tayi suke a shiga cikin dare, a fita, a tashi, a waye. Haka suke. Haka ma'aikacin gwamnati yake. Ya gara a guje, ya yi Legas, ya je wani course, ya tafi kaza, ya je seminar, ya tafi kaza, ya je karo ilimi. Haka yake lela nahar. Shi ko mashirmanci ko in inuwa ta kaɗa nan wajen zai je ya zauna, in ta juya nan zai koma ya tashi, in ta kwana haka zai kwana shi ma ya bita. Kun gane wannan? Bai da wani riba a rayuwar shi sai ta kai ci. Idan kai ɗalibin ilimi ka biye ma waɗannan, su aikinsu suke yi, kai naka ne ba ka yi. Mun gane wannan da kyau ko? Ka ƙi abin da ya kamata sun da ya kamata ka yi shi. Waɗannan 'yan duniyan za ga tunaninsu shine ya za su yi fanti-fanti, su feso kwalliya, zo suna yanga an kana ka. Ɗalibin ilimi ba ruwanka da wannan. Kai karatu, karatu ya isa ka ƙoshi da shi, karatun ya yadda ka yi shi, kowane fanni ya zama kana da kaso a ciki. A lokacin da wannan ya samu, to lokacin ne za ka yi na mawaƙi, ka ɗinka faran alkyabba, ka yi filafile, ka zauna, ya ce wannan gumi ne yake ci. Mun gano wannan? Sannan ne za ka kafa kaza, ka janye kaza, kai duk abin da kake son ka yi. An gane? Amma fa in kai abin san da ya kamata, in ba haka ba ko, to takaici za ka yi sanda kake son ka yi malanta, sannan kuma kake jin ga wasu sun faɗi abin da kash da ma a ce kai ka faɗa, ko kuma sai ka zo ka wuce wurin, ka ƙetare babubuka can, sai wani malami biyu bayan wannan babin, ka ji ya zubar da wasu bayanai wanda jama'a sun gamsu sun jinjina, sai ka ji kamar ka yarba suka komo daga baya. Kai ka ja ma kanka, ka biye ma 'yan gari, 'yan duniya, ka biye ma wancan lissafin da na gaya maka. A sanda kake ɗalibin ilimi, ba ruwanka da wancan ɗan duniya ya sai sabon babur, ko ya sai mota, ko ya yi gida, ko ya je ya yi aure, ko ya je kaza. Duk waɗannan harkoki na shiriri ta ba ruwanka da shi. Ta sa abin da yake gabanka mai muhimmanci ka yi shi wadatacce. Allah, duk wannan abin da suke yi ko, in Allah ya tsawaita rayuwanka, ya sa albarka cikin abin da ka yi, duk abincin da waɗancan suka yi sai ka zo ka dama su ka shanye su. Ba gida ba ne, sai ka wanda ya fi nasu. Ba mota ba ce, sai ka ɗaure ta a barga tana harbin iska, ko sha'awan hawanta ma ba ka yi. Ba aure ba ne, sai ka yi auren da ba za su iya irin shi ba. Duk abin da suke tunƙaho, wallahi sai ka wuce gabansu. Amma ka yi abin da ya kamata. Kullum malamanmu suna gaya mana waɗannan abubuwan. Allah ya ji kan Malam Abubakar Muhammadu Gumi. Kullum ya ce sai shi ku yi karatu. Har waɗanda ke zaune da su, kun sha abin mamaki, suna zaune da shi ne, amma ɗauka suke ba fa da shi su ake yi ba, da wasu mutane ne can daban ake yi. Suka zauna suka ƙi yin karatun. Ana nan su Albani da Jafar suka taso suka yi karatun, sai tauraruwan gidan Gumi sai ta komo kansu. Shine maganin gaskiya. Ina ɗaliban da Gumi ya zauna ya ta karantarwa, ya ta karantarwa, me yasa ba ji su ba? Ba su yi karatun da ya kamata su yi ba ne, ba su yi ba ne. So da so, ƙi da ƙi, har yau ana lissafin manyan malaman sunna ƙasan nan. In aka ambato su Shehu Usman Ɗan Fodiyo, su Abdullahi Gwandu, su Muhammad Bello, su Nana Asma'u, Allah sai an ambaci Malam Abubakar Gumi. Kuma har duniya a daina yayinta, Allah sai an bace su Albani da Jafar. An gane? Ina gaya muku duk abin da za ka nema zamanin ɗan Fodiyo ba masu kuɗi ne, ba 'yan siyasa ne, ba ma'aikatan gwamnati ne, ba mashirmanta ne, duk akwai, ana labarinsu. Zamanin Abubakar kuma ba su ne. Jama'a, ku daina ɓata ma kanku lokaci. Wannan turas ɗin ko shine ke wanzar da al'umma, ai ta ambatansu, ana masa addu'a, suna samun ɗaukaka. Ba wani abin da za ka yi da ya wuce wannan. Mun gano wannan da kyau ko? Amma sai in kasa gane wai me ke damun ɗalibai ne. Ga ƙuruciya, gashi an danne muku kan duk wani ɗawainiya an ɗauke muku. Wani lokaci idan na ga 'yan gata ana lallashinsu sai karatu, an gawa musu komi, sai in ce da na samu kwatan wannan abin da ake musu ni sanda nake daidai shekarunsu, kuma Allah ya banni da abin da ke raina da himman da aka yi ban kaimi a kai, da abin da nake da shi da ya wuce haka. Kun gano wannan? Na rantse da Allah da ya wuce haka. A ce wai ka samu gata, iyayenka saboda tsaban ƙaunanka da suke yi, wai su ɗauke ka su kai ka su ce a tarbe ka, a killace ka, wai a koya ma karatu kawai, abin da suke so kenan. Ta in samu wannan gatan sanda nake age irin na wasu daga cikinku, na rantse da Alkur'ani da ba wannan labarin kuke ji ba, in Allah ya banna a yanda nake a wancan lokacin da irin wannan gatar. Amma kuna da gatan, madadin ku gode ma Allah kun ki. Za ga matashi ya taso, Allah mai rayuwan shi albarka, yana da hazaka, Allah mai baiwan ilimi da fahimta, ba wani ɗawainiya a kan shi, amma ƙiri-ƙiri su ƙin abin da ya kamata. Allah sai kun yi nadama da dana sani ƙarshen rayuwanku. Ku aje wannan kasa ɗin ko ku ɗauko jota ku rubuta ku aje, sai kun gani kar ku yi. Mun gane? Ku je ku biye mutane su ta hayaniya da ku a cikin gari, ku yi ta shiriri ta ku ga me haɗa ku da su. Don kana da mata ɗaya, ‘ya'ya biyar, kai ka isa ka ce hidima me kake da shi? Ku miƙe ku yi abin da ya kamace ku. Da yawan ku ina ganin akwai sha'ani mai ban mamaki da zai faru a nan gaba a kan ku in kun yi abin da ya kamace ku. Sha'ani babba, amma kun yi zaune. A zo da irin waɗannan bayanan ba ku sani ba. Kenan yanzu nan tambaye ku wa al-imamul Kalbi, ba ku yi ansa ansan daidai ba. Ya wannan har yau ku ba malamai ba ne, har yanzu sunan kuwa ɗalibai. Cikin manyan masana Alkur'ani, manyan malamai masana tarihi da fikihu, malaman tafsiri, a ce ba ku san su ba. Har da sauran matsala ai. Yanzu kamata yi idan aka yi karatu irin wannan aka tashi. Yanzu mala ya ce mana Siyaru A'lamin Nubala, sai ka je ka ɗauko ka duba tarihin Abbas duka. Za a gaya maka daga shekara kaza zuwa shekara kaza an yi kaza, sai ka je ka ɗauko Albidayatu wan Nihaya. Shi kuma Ibnu Kathir zai bayyana maka duk abin da ya faru a waɗannan shekarun da abubuwa wanda babu a cikin Siyar A'lamin Nubala na Alhafizu Zahabi. Yanzu wannan maganan da aka ce akwai Kalbi mai kaza, akwai Kalbi kaza, sai ka je sai ka ɗauko Tabari ɗin. Tabari ba zai hukunta maka wannan ba, kamar yadda ya faɗa, ba zai hukunta maka ba. Shi yana kawo tarihi ne da isnadi. Wai idan ka isa ka karanta littafin tarih na al'imamu Tabari, to ya kai ka iya hukunta rijal ɗin. In ko ba kai ba, sai dai kallo. Shine wani malami ya zauna ya ware sahihan ciki da kuma da'ifan ciki. A cikin ɓangaren da'if na wannan aikin da wancan malami ne ya yi, to za ka samu wannan abin da malamin ce yake magana kai. Kun fahimci wannan da kyau? Me ke damun ku?
Ana nan sanda yan duniya suke yayin sabon ɗinki riga ya fito, shi ma kake yayi, ina ruwanka da shi? Kun gani? Jama'a, na kai fa lokacin da a unguwan nan abokaina in irin an ɗan fito ran da ba wani abu za a ɗan kewaya irin ɗan shiga gari a ɗan kewaye unguwa da samari ƙananan yara suke yi. Wallahi in mun fito kowa zai je sawo sabuwar rigan da aka yi mashi da sabon takalmi da hula, sun yi wanka suna sheƙi. Wallahi na kai lokacin da ina zuwa wurin kawai sai su watsi. Wannan yi nan, wannan yi nan, wannan yi nan, wannan yi nan. Me yasa? So ni mahaifina talaka ne, bai da halin da zai ɗinka min irin waɗannan taguwan da su suke sawa. Har ya kai wannan ya ware irin shigantakan da ake ma yaran nan ana cewa buwan da ka rena. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu haka ido na na nuna man wannan abun, amma ya fi 100. Tawa kuma kalli ikon Allah. Kuna ganewa? Yanzu menene problem din na wancan lokacin aka yi min? Ba auduga ba ce? Eh? Ko ba auduga ba ne? Wallahi wannan abin da suka riƙa man ya taimaka man matuƙa wajen ƙara dagewa wajen zuwa karatu. Daga nan ne kawai na yanke shawaran zaman hiran da zuwa a fita yawon da waye duk ma na fasa. Abotan aka ɓata. Kawai na cigaba da zuwa makaranta. Wannan ko shine an san wancan abin da ya faru a baya. Da na biye ma wancan gantalaje zuwa yau, da ni ban san irin gantalin da nake ba yanzu. Da ban sani ba. An fahimta? Duk wani zaman hira da kuke ku daina shi, inda ke ɗalibin ilimi ne. In ka samu kuɗin ka ko kar ka biye ma 'yan duniya, zan yi kaza, zan yi kaza, je ka sai littafi kuma ka zauna ka karanta. Akwai ran da wannan abin zai faru. Ana kwana ana tashi. Amma sai ku ki. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu kwanakin baya shugaban ƙasa ya yi wani jawabi ya ce lokacin suna 'yan makaranta malamansu sun riƙe su kaman 'ya'yansu, in sun koya masu karatu suke wasa ba su iya ba, sai kasan yana da ɗan barkwanci haka, ya ce sai mu ci na jaki. Da ya haƙura ya ci na jakin, zuwa yanzu akwai wanda zai je mai na jaki, sai dai kai ya maka na jaki. Jama'a mun gane? Wannan shawara nake baku, amma shedan na ja muna ja ne. Wani yanzu zuciyar shi ta gama karyewa gaba ɗaya zai bi, amma yana fita kafin ya sha kwanan barandan masallacin can ya manta ya zubar, shi ma sai ci gaba da shiririta. Kuma kan ku faɗa, Allah kuna da lokaci, kuna da dama. Ina gaya muku ko irin zuruf ɗin da ke gabana yanzu aka ɗauka aka sa maka, ba abin da za ka iya yi. Ƙarshenta tuni ma wani jini zai ƙarshe ka. Mun gano wannan? Wanda ya ce mala hankalinka kwance sai ka zana ofis baka komi. In na gaya maka zaman nan da ka ga na yi shiru, abubuwan da nake ta saƙawa, in za a bakka da shi ko ya ishe ka musiban wata 6. Ya za a yi kaza ya rikici, Ya za a bullo kaza, kaza ya hargitse, ya za a taro kaza. Ɗazo ne ya kira ne na tambaya na akan in fassara mai wata gaba a cikin sifatu salatin nabi, abin da ya shafi azkar na sujada. Na ce in na da zan duba azkar, saboda ba na gane abin da yake karanta mu, kuma a lokacin ina bakin titi a PZ. Allah in ba yanzu ba ba matuna ba. Ƙarshen ta yana can ya muna naman zato ko wani abin da ya kama da haka, ni na manta. Mun gano wannan da kyau ko? Wata rana wani ɗalibi ya ce shi kuwa sai ya je ya binciko ya gano wai wani irin nazari cikin dare Abu Hanifa yake yi. Sai je ya sa tsani a katangan gidan Abu Hanifa ya lafiya kan garu. Ya ga Abu Hanifa ya fito ya shimfiɗa buzun shi, ya yi nafi, ya yi wutiri raka ɗaya, ya zauna ya lankwashe kafa ya yi shuru har aka kira a salatu. Daga ran Allah ya waye aka je aka zauna majalisi aka watse, sai ya matsa ya ce a'a kai malaman na shi daɗin ku kawai kuke ji, ai mun ɗauka algafata malam kwana kuke sallah ko kwana nazari. Ya ce ai ce ina leƙenka ta katanga, ina son in gano irin ƙoƙarin da kake don nima in je in kwatanta. Sai ya kawai ka yi zaman ka jingina ne har garin Allah ya waye. Shi baka komi sai murmushi, yaro yaro ne. Ya ce zaman da na yi a wurin nan matsalolin fikihu 100 da hujjojinsu na tattauna, na ɗauko su na warware su da dalilansu da sarƙaƙiyansu da kaza, matsala ɗai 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 har matsala 100. Kai yanzu matsala nawa za ka yi warwarewa? Bari muku tambaya. Idan mutum ya ce wa matan shi tana zina, me mata? Eh? Malami hukuncin aurensu? Kai mai bakar hula. Ika. Kai fa? Kai. Kai. Kai fa? Kai. Kai. Kai fa? Kai. Me hukuncin aurensu? Kai. Kai. Me hukuncin, kai me hukuncin aurensu? Da kai nake? Me yasa? Malami me hukuncin auren? Kai fa? Kai, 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 kai. Wa ya sani ku duka? La'ani. Na tambaye ka me hukuncin aurensu. Ba an tambaye ka me za a yi ba, cewa ne me hukuncin auren. In ba a je an yi la'anin ba, me hukuncin auren? Sai tambayin nake yi. Ya yi ba ta kai ƙara ba, bai kai ƙara ba, me hukuncin auren? Na tambayin ku. Eh? Kun yi shiru? Ni ma na yi shiru. Ni ma ban sani ba. Na? Ban ji ba. A to ya kuma wasu ƙwaƙwalwa kenan. Ya gado gaya mana me hukuncin aurensu. Mun ga na? Aurensu na? Yana na auren? Saboda me? A Yi mata ƙazafi ba.
Aure ya warware.
Aure ya warware. To ku haɗa kanku. Malam, aure na nan?
Aure na nan malam.
Yau me yasa?
Saboda igiyar aure na hannun shi ne kuma
Giya mata ƙazafi ba.
Ai bai ce ya saki.
Idris, kana ji?
Ina jin shi malam.
Me hukuncin auren?
Malam, kawai sai ta yi istibra'i. Jini ɗaya ya tabbatar da lafiyan ta lau, sai su ci gaba da auren su.
Hukuncin aure.
A'a, ai auren idan ya ci gaba ake jira.
A'a, ka ga yanzu wani abin da ka faɗa, duk malaman duniya ba wanda ya taɓa faɗin shi. Kai ka fara yanzu. Yanzu wannan fatawan ta aka ce Idrisiya sunanta.
Na janye ta malam.
Ka janye ko? Gaskiya zai fi zama lafiya ka janye ta. Sai wa? Ku taron dangi mana. Kai ka ci auren su baya nan sau da ni.
Malam, saboda wannan ƙazafin shi ya warware auren.
Eh?
Saboda shi ya tabbata ta yi zina kawai.
A ko bai tabbata ba. Ai yana zargi yake yi, kuma ya furta cewa yana zarginta tana bin maza, amma ƙila bai ma taɓa gani ba.
Shi kenan malam, tunda yana zargin ta yi zina, to aure ya warware.
Saboda me?
Saboda wannan zargin da yake yi malam.
Aurensa ya mutu? To ya za a gyara auren?
To inda auren su ya warware za a yi la'ani ne malam.
Ai in dai daga yin ƙazafin aure ya warware, ba buƙatan me? La'ani. Saboda ya ce walladhina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada. In yana da shaidu kai tsaye jefe ta za a yi. Magan la'ani ba a buƙata, amma walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahaduhum arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisata anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Yana yin wannan kawai sai a ce aje a jefe ta, sai ta ce a za ta rantse. To waye da rau an hal azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Lokacin da ya mata wannan kazafin, har yau matan shi ce, ba abin da ya girgiza aurensu, har sai an je gaban alkali an yi la'ani. Ana la'ani, aure ya mutu murus, ba maganin idda, ba komi, murmus ya mutu. Kuma koda shi da ita za su rage a duniya, koda ya ce ƙarya yake mata, ita ta faɗa cewa ta yi ta tuba, ba aure a tsakanin sun da sun yi la'ani ilal abad abad. A ga wannan hukunci ne ko kasa faɗa? Wannan ya nemi ya faɗa amma bai da dalili.
Malam, to ai yanzu abin da ake nema, menene hukuncin auren kafin li'ani?
Shi ne abin da na faɗa kenan. Auren su na nan, miji da yawa matan shi ƙazafi, me hukuncin wannan auren? Shin daga ƙazafin auren ya mutu ko auren na nan? Ai aure bai mutu ba illa ba'adal li'an. To irin wannan a matsayinka na malami ko wanda kake sa ran kai malanta, waɗannan masailul fiqhiyya kamata ya kana da kaman guda miliyan 1 da ka hallale su, jira ka kawai kake yi bayani ya taso. Jama'a, mun gano wannan da kyau? Eh. Malam da ka shigo yanzu ka makara, da kai nake tsaya tsaye. Menene hukuncin mutum ya ji duru-duru haka ya lalaba aljihun shi ya ji tsit, Kuma gashi da lafiya, sai ya sheka asibiti a je a ja leda ɗaya na jini a jikin shi, a ba shi ɗan kuɗin ya je ya ce ba ne ya ciyar da marayu. Mai hukuncin wannan abun?
Jini ne zai bayar kyauta.
A siya a bashi nashi ne.
To ni da sai na babu wani laifi a ciki.
Ta zauna. Wake da wata fatawa saɓanin nashi? Eh, ya ce shi a nashi fahimtar ba wani laifi, cin da jinin dai ba sato waye ba, kuma jinin nan fa nashi ne. To ana sai in tambaya, mai hukuncin mutumin da ya ji duru-duru irin wannan ya rasa kuɗi, sai je kwanta ya ce a cire mai ƙoda ɗaya a siyar a bashi kuɗin shi je sai abubuwan da zai gudanar da rayuwan shi? In ka bani wannan ansan za ka yi magana. Sai in tambaye ka in ce to me hukuncin mutumin da zai je a cinikin ɓangarorin jikin shi sanda yake raye, da zimman yana mutuwa kafin ɓangarorin jikin shi ya lalace, in asibiti ya rasa cire part-part ɗin na jikin wanda ya sai dama a je a dasa ma wasu? To fatawan ɗazu ka ce da bambanci tsakanin jini da ƙoda. Waye magana cikinku? Kai ne? Na ɗauka cikinku ne. Yi bayani.
Malam, shi jinin lokacin da ya je aka ɗiban masa, to ai ga alama ba zai cutata mashi ba, amma ƙodar, cire ƙodar tana iya sa ya samu matsala.
Ƙoda guda biyu an cire ɗaya ba abin da zai faru da shi.
In ɗaya ta samu matsala gaba.
Ai ba yiwuwan za ba ce zai yiwu kaddar har ya mutu bai samu matsalan ba. Na'am.
Ni a wurina gaskiya ba na fahimta na duk gaba ɗaya haram.
Yawwa, me dalili?
Saboda duk gaba ɗaya jikin shi aka cire. Duk gaba ɗaya wani abu ne aka cire a cikin jikin shi.
Misali, akwai wani ɗan uwa abokin da'awa bai da lafiya, za a mai ƙarin jini, sai aka ce yan uwa a je a ja jini a bayar, sai aka ɗiba a jikin wani ne sai aka sa mashi. Ya hukuncin wannan?
Eh, wannan ai yana cikin wani yanayi ne na damuwa.
Shi ma wani ne na cikin yanayi na damuwa aka ɗiba aka sa mashi.
Bambanci shi wannan ai jinin yake buƙata. Shi kuma wannan dai za a iya zuwa samu wani ɓangaren na kuɗi a kai kuma wannan taron, ba dole sai a iya jinin shi ba.
Ba zai yiwu ba, ai jini dole sai an ɗiba ne an sa. Ai jini ba a zuwa ɗibi na akuya ko na kaza ko a sun zuba gallura a gargaza a girgiza a sa, dole ne wani za a cire a sa.
A nake nufi shi wannan jinin da za a ɗiba a sama wani shi ya halasta. Sakamakon wannan za a ceto rayuwar shi. Shi kuma wa'incan wanda za
A ina maka maganan jini ya halatta kenan sai da nawa a samu wani don ya rayu.
A ni a tunanina sai dai ka bayar kyauta.
A don dalili, don dalili ya yi ribas kenan fa.
Fahimta.
Allah gafarta malam.
Yawwa, haka nake so.
Jinin da kai magana a farko, ai cewa kai za a siyar a taimaka wa marayu ko wani abu.
Da kuɗin ba wai ina son wajen dan kaga harkan tausayi ya shigo ciki.
Ba da amfanin kanshi ba ne.
A ko don amfanin kan shi ne, ba jinin shi ba ne.
Ai malam, da dai dan amfanin kanshi ne, to wannan sai in ce to ban.
Ka da dalili?
Amma
Ka da dalili? Ya kai shiru. Sai wa? Hadisi ya tabbata daga annabi sai da jini haramun ne. Har wanda aka je asibiti a ɗiba a samu wani abu ka haramun ne, sai dai a ɗiba kyauta. Sai da spare part na jikinka a cire a wani abu haramun ne. Kana da ƙoda guda biyu, a cire naka ɗaya a samu wani ɗan uwanka, ɗanka ko matanka ko ƙaninka, haramun ne. Saboda jefa kai cikin garari ne, ka bar shi ya mutu kawai.
Ko da kyauta.
Ko kyauta ne. Jini ne kaɗai ya halatta, amma wani part na jiki haramun ne. Ka je ka duba littafin Aljarahat na Shinƙiɗi, za ka samu cikakkun bayanai akan wannan. Yanzu kai da kai magana, mai hukuncin Irin binciken likitoci da suke ana koya ma ɗalibai aiki, a kawo gawa a practical a kanta. Wanda gawa ne ya mutu, za a practical a gama, a ɗinki, a maida, a ji a sa shi a kabari, a mai sutura. In kuma ba a gwada masu wannan ba, to nan gaba musulmi za su yi ta mutuwa ba likitocin da za su yi masa magani. Mai hukuncin haka?
Ni abu na malam a fahimta na zan ce ya halasta sakamakon lalura ya shiga.
Yauwa, ka da dalili? Saiwa kai ma da ka tattauna za ka shigo nan. Saiwa idan da gawon musulmi ne haramun ne, sai gawon kafiri. Saboda gawon musulmi tana da alfarma hayyan wa maitan. Annabi ya ce kasru azmil mayyit, karya ƙashin mamaci ka kasre hayyan, daidai ne da karya shi yana raye. Bai halatta a yanki jikin shi ba ko ya yake. Mun gane? Misalin kai ne ka je daji, yunwa ya ciwo ka, in baka ci abinci ba mutuwa za ka yi. Sai ka ga mushen barewa, sai kuma ga damisa a tarko da ranta, kuma ga wuka, kawai za ka ɗan raba ne kawai ka yanka ta, ka ɗan feɗe, ka gasa, ka ci abinka. Cikin biyu wanne ya halatta ka ci? Ga mere jini ya zuba kar na tsoro ko? To ga mushe amma ga gafiya a tarko. Mushe? A'a. Me yasa aka ce ci mushe? Ai dan ba wanda zai yankan ne yayi. Inda akwai wanda zai yankan ya ci, za a ce ci mushe? To ga mushen ba akuya, yunwa zai kashe ka, amma ga gonan apple wanda in ka ci apple din zaka koshi neat. Wanne ya halatta ka ci, apple din ko mushen? Naka ne? Apple din naka ne? Ka tambaye mai shi ne? Kana taba apple sunanka ɓarawo. Amma wannan mushen fa, nasi ya ce ka ci. Me yasa za ka ci mushen akuya amma ba za ka ci wancan damisan ba? Saboda ita damisa haramci ne aininta, tana raye haramun ne cin naman ta, ballantana ta mutu. Ita ko akuya haramci biyo ta yi daga baya, ita ba haramun ba ne asali, mutuwan ne ya haramta ta. Da ka shiga cikin halin wahala sai ta koma asalinta. Mun gane? A ƙara wani misalin. A ai kamata ya kuje koyo bincike irin waɗannan abubuwan ku tattara. Yanzu misali, kai ne aka naɗa ka alƙali, sai ga wani an koro ɓarawo ɓarawo can, sai wasu suka miƙe sai suka kama shi. Ga wasu dattawa zaune a gefe za su iya tsawata masa su sake shi, ba su yi ba. Waɗancan da suka koro shi sai suka zo suka bibbige shi har ya mutu. Sai a kawo su su diga ƙara kotunka, suwa za ka hukunta? Duka? Wannan ba kawai riƙe shi da ya zo sai handin oba gawa ga wanda suka biyo shi suka tafi suka kashe shi. Me naka ciki? Na? Duka. To me za ka yi ma wanda suka kashe?
Ai duka za a taru a
A kai alkali ne yanzu, me za ka yi ma wanda suka kashe shi?
Za a tsaye musu da haddi.
Kisa? Wanda ya riƙe shi ba?
Ai duka shi ma ya musha.
Ma kashe za ka yi? Waɗancan da suka ƙi ciwo a sake shi fa, kuma suka hana a kashe?
Wanda suka ce
Wanda suna zaune suna kallo.
ba su yi magana ba.
Alƙalin musulunci.
Idan aka kawo wurin shi wanda ya kisa za a kashe shi da nassin annafsu bin nafsi, za a kashe shi. Wannan da ya riƙe shi har aka zo a kama shi a kashe shi, kuma alkali zai ɗaure shi a gidan yari rai da rai. Su kuma waɗannan da suna zaune suna kallo ba su hana munkari ba, zai sa tsikare masu idanunsu gaba ɗaya su koma makafi, sau da idan bai da amfani. Dole ne in kaga munkari sai kai magana, sai kai amfani da damanka. An gane? Yanzu aksar na alƙalai ko suna zama kotuna ne kawai suna san albashi, ma duk irin waɗannan masa'il ba su ma san su ba. Tun su gaga duk waɗannan abubuwan da muke cewa a lokacin da kuke halatu tahsil, yanayi na neman ilimi, sannan ya kamata ku tsaya ku yi karatun da ya kamace ku. Sai ka jira matsalan ta zo ta same ka mana. Za ga an ɗauko rikici a rasa yadda za a yi da shi. Rikicin na biyewa ta teburinka cikin 'yan seconds sai ka hallale shi. Mun gane? Kai falle-falle da shi. Kama asaf takaicinmu shine su matasan da suke da lokaci yanzu su yi abin da ya kamata don su mora al'amarin a gaba, ƙiri da muzu sun ƙi. Kuma mai suke oho ba ba sa komi sai zaman dandali. Za ka ce ai kana abubuwa ne, kana abubuwa saboda ka samu matan da za a aura. Kana aure za ta buwaye ka ita ɗaya. To gara ka yi abin da ya kamace ka tun wuri. Mun gano wannan?
To yanzu malam, an biyo ɓarawo ba ana ɓarawon mashin ne, ɓarawon mashin ne.
Eh.
Za su wuce iyaka in ce masu kadda ku kashe shi.
A na ruwan kai naka wuri kawai.
Na?
Kai naka wuri. In ka taimaka an kama sai ka ce a kai shi police station.
In sun kama a gabana dai.
Oho, amma dai ba maganan duka. Yana wannan ne muka je wani ƙauye. Kun gane? Muna zaune ana hira cewa an je an sace mashin ɗin wani a gidan shi jiya da daddare. Ana cikin hirar samari sun fi 100 a wani ƙauye ne a Kano. Kawai sai ga ɓarawon da ya sace mashin ɗin kawai akan mashin ɗin kuma ya gita ta gabansu, wa hada ɗaga masa hannu. Ga mashin ɗin nan da nan suka yi tsalle suka hau mashin, aka bi shi a guje ya fafar mashin. Da ya ga lalle za su kama shi, ciyaman katina? Da ya ga za su kama shi kawai sai ya yi police station kawai. Yana zuwa yi parking a police station kawai ya shiga ya ce ya kawo kanshi ya saci mashin ne. Ga ya shan waje. Sai aka ce to shiga cell. Dan Allah jama'a, wanne kuma ya sauƙi? Yanzu wannan mushahidi ne na barayi da ya tsaya kattin ƙauye su kama shi. Mun gano nasa sabauta shi a banza a wofi. Gare kai kai shi wajen wa? Idan yan uwan shi sun je sun yi sallama mai kyau a ba da belin shi.
Can bai da tabbacin zai sha kashi ne?
A'a, ai gara na can. Ka fahimci wannan? Gara na can. Malam, constitution ɗin Najeriya ko yana da matsala. Idan da 'yan sanda za su yi mai duka, 'yan uwan shi su ɗauki lauya, yanzu 'yan sanda sun shiga bala'i, sai sun biya wannan dukan da suka yi, wace su buge shi. Idan kuma suka riƙe shi ya kai kwana 2 ko 3 ba su kai shi kotu ba, nan ma sun shiga bala'i. Sai ga ɓarawo da 'yan miliyoyi aljihun shi. Hasali ba shi kai kan shi ba, zai iya cewa mashin ɗin gane a bayan gari ya ɗauko ya zo ya kawo ma 'yan sanda, yana kawowa suka ce shi ya sata. Reshi ya juya da mun gano wannan da kyau ko? Ƙanunul a'ama kenan, makahon tsari.
Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.